Hello, barkanmu da dawowa wannan tasha ta Hausa Tech TV. Sunana Muhammad Bashir. A yau ina son ci gaba da muku darasi akan hanyar da za ku yi kuna kasuwancin cryptocurrency. Wato wannan hanya ne da idan ka fahimce ta za ka iya samun kuɗi mai yawa ta hanyar amfani da jari ɗan kaɗan. Sai dai kuma ku sani dai cryptocurrency business ne da ba shi da ainihin tabbas, wanda a koyaushe in kana da tsoro ba za ka iya shi ba. Saboda haka kwanaki na ɗan fara muku bayani a kai. To a yau zan faɗa muku ta yadda za ka yi ka sayi coin. Duk coin da ka san ka ji labarinsa, kana sha'awan ka sayi coin ɗin, to akwai hanyar da za ka bi ka siye shi. Misali, application da zan ba ku shawarin ku nema saboda amfani da wannan Doge cryptocurrency, ku installing wani application na Binance, wanda shine kusan zan ce popular, wanda yafi popular a harkar exchange na cryptocurrency. Saboda haka in ka je ka yi rijistan sa, za ka ɗauko shi. To yayin da za ka sayi coin, ina ba ku shawarar ku ɗauko wani application da ake kiransa da Coin Market Cap. Wannan Coin Market Cap shine zai baka daman kana sanin bayani akan kowane coin da kake so ka siya. Idan ka zo kai searching sunan coin ɗin, za su baka bayanin yadda coin ɗin yake da labarinsa da market capital ɗinsa. Abin da za ka fi dubawa shine ka zo ka duba market cap, wannan market cap da kuma number circulation da kuma total supply da sauransu. Wannan shi zai baka daman ka iya gane coin. Sannan in za ka sayi coin, kar ka saye shi lokacin da ya tashi, lokacin da ya ninka yana ta yin sama. Ka bar shi kamar irin wannan yanzu kun ga ya faɗo. Kun ga kuka amfani da irin wannan, kun ga ya faɗo, to a kowane lokaci zai iya tashi ya ƙara kuɗi. To irin coins ɗin da za ku saya, amma kuna tabbatar kun zo kun duba me ya zama yana da use case, yanda ake amfani da shi ta wani harka kuma. To a haka za ku fi ganewa. Kar ku damu da coin ne mai arha ne sosai ko ya ne ne. Wani lokaci za ka iya samun mai arha amma kuma ba zai iya tashi da wuri ba, zai iya yin baya. Wani lokaci mai tsadan kuma ka ga idan ka saye shi, kamar irin su manyan coin da ya kamata mutane su siya. Akwai irin su Bitcoin dai gaskiya dai ba jari ne da kai babba ba, bazan baka shawaran ka saya ba. Amma kaga kamar irin su BNB, wannan Binance Coin ɗin nan, yana da kyau sosai mutum ya siye shi tun yanzu saboda yana tashi. Sai Dogecoin shi ma mutum za ka iya siya yayin da yayi ƙasan nan. Sai irin su Cardano, ga su nan su XRP, wannan su ne manya manyan coins da za ka fi iya investing a kai. Saboda haka in kai duba shi a nan ka ga ka samu coin da kake so, sai ka koma cikin Binance. Idan ka shiga wajen Binance, za ka zo wajen trade na tsakiyan nan. Idan ka zo ka taɓa nan saman nan da kai searching coin ɗin. Misali, in ka yi searching coin ɗin misali haka, sai ka zo sai ka siye shi. A nan ga 25%, ga 50, ga iya yawan kuɗin da kake da shi, sai ka zaɓi na amount ɗin da kake so ka siya. Wannan shine yanda za ka yi ka sayi coin. In akwai bayani da kuke so na muku sosai a kai, za ku iya min comment domin muku bayani sosai.